Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda yarinyar take cewa, "Mama, don Allah ki haƙuri, wallahi na daina." Yanzu za mu ɗora. "Mama, ki ɗibi kazar mana kafin su Muntari su zo, na raba ma kowa," cewar Binta. "A'a Binta, ku ci ku dai, ni dama ba yunwa nake ji ba," cewar maman. "Mama, ni fa bacci zan yi ma, kin san na ci tuwo maƙota, don Allah ki ci ki samu ko yaya ne, ko don ulcer ki," cewar Binta. "In kin ƙoshi ki ba ma yaran, na san rage hanya kawai dama za su yi," cewar mama. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka saukar min akan wannan soyayya da ahalin nan suke ma junansu. Tuni wata sabuwar tsanar mama da baba ta ƙara kama ni, don su ne tsanin ruguje rayuwata gaba ɗaya. Tabbas Allah ne ya aiko mini, ya aiko ni don na taimaki ahalin nan. Na faɗa wa kaina ina shigewa ɗaki. "Maryam, ba abin da za ki yi min wanda zai kwantar min da hankali irin naku, wallahi duka na matsu da na ji ki," ya faɗa yana ƙoƙarin taɓa ni. "Malam, dakata, aiken ka ma zan yi yanzu, ka siyo min biredi manya guda uku da ganyen shayi da siga." Na faɗa ina kwanciya. "Na ga kin ci kaza kuma," ya faɗa yana goge zufar da ta tsaftsafo masa, "amma baka da hankali. Da ni jaka ce zan ci biredi uku manya, dala tashi ka siyo min." Zai min musu na ƙura masa idanuna masu kwallin sihiri. Dolensa ya miƙe. "Mulka, wallahi Maryam ta kashen aure, ta cuce ni Mulka," cewar mama tana ƙwalla. "Ke dallacin saboda ya sake ki shine zaki dinga irin wannan kuka, na ɗauka ma Maryam ɗin ce ta mutu ai," cewar Mulka. "Mulka, auren fa ba za ya maidu ba," cewar mama. "Tausayi me dan ba za ya maidu ba? Shi kaɗai ne namiji a duniya, ni kin bani haushi ma wallahi," cewar Mulka. "To Maryam fa, kin san yarinyar ta zame min annoba wallahi," cewar mama tana sharar ƙwalla. "Ki da kwantar da hankalinki, idan kin ƙara auren sai a ɓoye mata," cewar Mulka. "Sabir, wai yaushe za ka dawo ne? Ya kamata ka dawo ka fidda matar aure, mamanka ta damu da aurenka. Wallahi kawai alkunya ce irin ta ɗan fari take maka," cewar mahaifin Sabir. "Insha Allah Abba, ina nan tafi nan da sati 2," cewar Sabir. "To ke kin ji, yana tafi nan kusa, sai ki ƙara haƙuri," cewar mahaifin Sabir. "Yawwa, wala har na ji daɗi a raina. Allah ka ba mu Sabir mace ta gari mai addini, 'yar gidan tarbiyya da mutunci," cewar mahaifiyar Sabir. "Ya Shek, Allah ya ƙara maka tsawon rai da ilimi masu amfani," cewar Harun da ke ƙoƙarin zama akan kujerar da Sabir yake zaune. "Malam Harun, an dawo kenan," cewar Sabir yana sakin murmushin nan nasa mai narkar da zuciyar 'yan mata. Dan sosa ƙeya Harun yayi ya ce, "Ya Sheik, wai me yasa ba za ka auri Fatima ƙanwata ba? Yarinyar tana da hankali, kyau da nutsuwa. Gashi tana matuƙar ƙaunar ka." Ya ƙara shi yana sauke idanunsa ƙasa domin zuciyarsa cike take da fargaba. Dan sarai ya san duk 'yan matan da ke kara kaina akan ubangidan nasa ba sa gabansa. "Harun, ban ƙi taka ba. Ka yi haƙuri ka bani lokaci don a halin yanzu akwai abin da ya hana ni aure. Idan Fatima ta samu ji ta yi aurenta," cewar Sabir yana miƙewa domin sosai ya ji nauyin ƙin amincewa da batun Harun, ko ba komai mai ƙaunar ka ne za ya so ka auri ɗan uwansa. "Ke wace iriyar mayya ce? Sau nawa zan faɗa miki ba na maimaici, kuma ke ba kalar macen da zan iya soyayya da ita ba ce," cewar Sultan yana zuba min idanunsa masu matuƙar kwance min lissafi. Sam na gaza gane mai yasa kwallina baya tasiri a kansa. "Sultan, da ni ka dace, da ni ya kamata ka yi rayuwa. Yadda kake irarin baka maimaici, ni ma ban kasance karuwa mara aji ba.
Domin ban taɓa hawa sau biyu ba, in har da sana'a ne. Ke, dakata, na miki kama da wanda zai yi rayuwa da karuwa? Wallahi ki fita harkata, idan ba haka ba sai na saka an ɓatar da ke ahali da duk ahalinki. Ya faɗa cikin muryar da ban taɓa ji sa yayi irin ta ba. Idan baka so ni ba, cikin ɗaya za a yi biyu. Ko ka mutu, ko na ruguza duk tattalin arzikinka, ka koma kai da almajiri babu maraba. Na faɗa ina kafe sa da idanuwana da ke nuna ɓacin rai kan wulaƙancin da yake mai. In ke kin san kin isa, ki aikata ɗaya, banza, ƙaramar kuliya, ƙaramar ƙazamar karuwa, ya faɗa. Kai dakata, duk wulaƙancin ka ya tsaya kaina. Duk da zan yi maganin ka, bani jure ana zagin karuwa, domin karuwanci ya min rana, ya sa ni a inuwa, karuwanci albarka gare shi, baka kasa sisi, zaka kwashe mai tsoka. Saukar mari na ji, wanda ya yi matuƙar ɗumauta ni, cike da mamaki nake kallon sa. Hannuna dafe da kuncina, ni kamara Sultan? Na faɗa ina kafe sa da idona. Na mare ki, ki abin da zaki yi, ya faɗa. Ka san bala'i da masifar 'yar tsana kuwa? Gara ka ɗanɗani mafi munin nau'in duk wata azaba akan ka shiga gonar 'yar tsana. Na so ga Sultan da zuciya ɗaya shine zaka saka min da cin mutunci? An miki ɗin baƙar mayya, ki fita daga rayuwata don ni na gama da ke, ya faɗa. Tabbas ka tsokano wa kanka dodo Sultan. Da ma kashe kanka kai, da zai fi maka sauƙi akan abin da zan aikata maka. Wallahi sai ka yi nadama, mafi raɗaɗin nadama wadda ba za ta amfane ka da komi ba. Ina da matuƙar hatsari, don ni kaina ban san irin iya ɓatancin da zan iya ba. Ina maka barka da shigowa duniyar annoba. Na faɗa, ina ƙoƙarin ɗaukan jakata. Fuska ta ɗauke da munafikin murmushi na sake da nake saki a kowane lokaci iskanci ya motsa min. Ki fita daga rayuwata na faɗa miki, ya faɗa yana kafe da kyawawan idanuwansa mai kama da wanda ya sha kokin. Tabbas ina son Sultan, amma alƙawari ne na ɗaukan wa kaina. Na riga da na wuce wulaƙanci a yanzu, don ko uwata ba za ta min wulaƙanci na ƙyale ta ba. Bare Sultan da ya mare ni. Kallon tausayi na bisa da shi na ce, Sultan, a dashi ka zuba, da ni kuma sai ka kwashi. Na faɗa na yi gaba, dakata. Ba na son rigima, ina da mugun hatsari, amma ke mace ce, ki zo mu yi sulhu, ya faɗa. Dariya ta riƙaƙƙun 'yan duniya na saki haɗe da cewa, na fi baƙin maciji dafi, na fi gawurtacciyar kunama zafi, na fi kogin wuta ƙuna, na fi namijin zaki muni, ka daina raina mace. Bashi ka ci sai ka biya wallahi Sultan. Na faɗa ina ficewa cikin ƙunar rai. Tabbas sai na ga ƙarshen ɗagawar Sultan. Wannan alƙawari ne na yi makaina. Ba ma ni da lokacin ɓatawa a gidan Iliya, don haka taimako kawai zan ma matan gidan da yaransa. Na kama hanya ta zuwa titi. Tunda na shiga Napep nake ta faman saƙa da warwara. Kiran wayar Salisu na yi a karo na babu adadi tun safiyar yau, gashi har magariba ta kawo kai. Yanke hukuncin zuwa gidansa na yi, yanzu kafin na dawo gidan an jima gaba ɗaya. Zaune na tadda Salisu da wata tsaleliyar budurwa suna shan kokin, ga waƙa na tashi a falo. Duba na na kai kan teburin, kusa da shi na ga wayoyinsa duka. Mai da duba na na yi gare sa na ce, Salisu, dama kana ganin kirana tun ɗazu ka ƙi ɗagawa? Murya a raunane, tabbas ina ganin wayarki. Ya faɗa yana kai kofin wine bakinsa tare da basar da ni. Wannan abu ya yi min mugun ciwo. Salisu, magana na zo mi. Na faɗa idona na duban yarinyar da ke zaune kusa da shi mai kama da Indiya, da alama dai a buge take ma. Ke, kada ki raina min hankali mana, ya za ki je ki yi aure ki ko tuntuɓa ta ba za ki yi ba, saboda kin maida ni ɗan iska. Kin san asarar da banzan auren ki ya ja min har na watanni kuwa? Ya faɗa cikin wasifa, idanunsa har ƙanƙancewa suke. Salisu, ni za ka ci min mutunci haka? Wa ya faɗa maka da aure a kan tsarina da har za ni yi shi ba da sanin ka ba? Tau, ɗaurawa akai ba da sanina ba. Na faɗa idanuna na taruwar ƙwalla domin ban taɓa tunanin haka daga wajen Salisu ba. Malami na ya shaida min silar aurenki sai na yi linkin asarar da ubanki da uwarki suka yi kan zuwanki duniya.
Tau, na yi sabuwar yarinya, kin ganta ke kuma na yaye ki daga yanzu. Ya faɗa yana watsa min kallon wulaƙanci. Kada mu yi haka da kai Salisu, ka fi min uwata da ubana, ka sani, kai ne gatana, kada ka yada ni don Allah. Na fashe da kukan tausaya ma kaina. Fita a nan ‘yar tsana, tun raina bai tuno asarar da kika ja min ba, ya tafasa na miki mugun wulaƙanci, ya faɗa cikin tsawa. Tsaida ruwan idona da ke ta malala na yi, na kafe sa da idona, wanda ya sha kwalli sai dai baya tasiri akan Salisu da Sultan. Na ce, zan tafi Salisu, amma ka sani, ‘yar tsana ta fi gaban wulaƙanci, don haka ba a wulaƙanta ta. Idan ka yi ma sai ka yi nadama ranar da ba za ta amfane ka ba. Na faɗa ina goge fuskata. Tsaki ya ja yayin da ni kuma ban kula sa ba, na wuce ɗakin da nake na fara haɗa kayana. Fitowa na ina janye da akwatina na dube sa na ce, sai na waiwaye ka. Kai ne na farko a duniyar azabar ‘yar tsana, Sultan na biye da kai, sai na ga bayan ku. Na fice. Wannan shine mafarin zamar ‘yar tsana cikakkiyar gawurtacciyar ‘yar daba. Tunaninnika bircik na dinga yi a Napep har muka ƙaraso gidan Iliya. Bayan na sallami mai Napep na shiga, kukan yaro ne ke ta tashi tun daga soron gida, kuma ina da tabbacin ba za ya wuce kukan yunwa ba. Sallama na yi. Wa alaiki salam. Barka da dawowa Anta Amarya, cewar Binta da ke ɗinki da allura, tana gyara ɓarkakkiyar rigarta. Yawa Binta, ya gidan? Na tambaya ina zama kan turmin da ke kife. Anta Amarya, gidan a nan yanda yake, bari mu kawo miki ruwa. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. La, ke yi zaman ki, babu kishi tare da ni nan. Na faɗa ina duban rigar hannunta da kyau na ce, Binta, me zaki da wannan kike ɗinkewa? Ɗan zarar ido ta yi cikin mamaki ta ce, Anta Amarya, a wannan na fita anguwa ne a kayana. Kin ga kuwa dole na ɗinke. Ta faɗa tana mai da hankalinta kan ɗinkinta. A'a amarya, an dawo kenan. Ai malam ya dinga ɗumi kin fita baki tambaye sa ba. Na ce ƙilan mantawa kika yi ne. Ta faɗa tana zama kan karkatakkiyar tabarma. Maman Binta, ina sane fa. Ni yau ma zan bar gidan. Da na yi niyyar fita da ku kowa ya yi siya abin da zai kama sana'a. To, yanzu kuma gara na baku kuɗin ku siya da kanku don bar ni ƙara kwana nan gidan. Na faɗa, inna lillahi amarya, kin san kuwa me kike faɗa? Kamar fasaki ne kike nema in na fahimta, cewar maman Binta. Anta Amarya, don Allah ki yi haƙuri. In mun miki laifi ne, cewar Binta da ta yardar da kayan da take ɗinkawa. Mm fa, kuma daina wahal da kanku. Ni dama ba zama na zo yi ba, ƙaniyarsa na zo ci. Ta, yanzu kuma bani da lokacin da zan ɓata, shi yasa na haƙura kawai. Na faɗa. Anta Amarya, ki yi haƙuri, cewar Binta tana sharar ƙwalla. Ni da ma na san baki kalar malam ba. Wallahi kawai rikici ya janyo wa kansa. Kin ma yi ƙoƙari da kika zauna, nan da ganin ƙyar masu kuɗi ce, cewar maman Muntari. Da fitowar ta kenan, ashe tana jin mutum ɗazu. Dariya na ɗan saki, jin ta kira ni da ‘'yar masu kuɗi, alhalin matsiyata ke mahaifana. Yanzu ku gidan nan ku nawa ne? Na tambaya ina kai duba na ga maman Binta tunda ita ke uwar gida. Mu 15 ne Anta Amarya, cewar maman Muntari. Ta kowane yaro ya zo, ina neman sa yanzu. Na faɗa ina shigewa ɗaki. Akwatiya na buɗe, na zaro wasu daga bandar ɗan dubu-dubu wadda nake shirin kaiwa banki yau Allah bai yi ba. 500,000 na ɗauko, na zuba jaka na komo. Ai kuwa, tun yaran na gansu jerarras, wannan na bin wannan tun daga manya har ƙanana. Haka na raba wa 'yan matan 20,000 20,000, yaran 10,000 10,000, sannan da damƙawa matan 100,000. Sai godiya suke kamar za su ari baki. Wasu yaran da na kiran yau za su ci indomi, wani ya ce biredi. Zuciyoyinsu dai falfarin ciki. Ɗaki na wuce na bar su, suna ta zancen sana'o'in da za su yi. Maryam, fito nan, uban wa ya baki izini kika fita? Wannan shine abin da na ji ana faɗi daga tsakar gida, kuma tabbas muryar Iliya ce. Na yi mamaki ko dan ya aure ni ya yi tunanin irin banzayen matansa ne. Ki fito na ce, na ji muryarsa cikin karaji. Kwallina na ƙara shafawa gudun ɓacin rana, na miƙe na fito ina ta gyatsine-gyatsine, hannu bisa ƙugu. Ban kalle sa ba, don haka na ci gaba da ya ci gaba da masifa har da zagin iyayena. Ashe yana shaye-shaye. Na tambayi kaina yayin da na ƙarasa wajensa. Uwarka ta cikin ƙasa ce ta bani izini, shege matsiyaci. Na yi maka kama da wadda za ta aura?
Za ka aura kuma ta zauna da fakiri irin ka wanda bai wadata iyalansa na ciki ba ma da kuka daɗe tare bare ni? Na faɗa ina kallonsa daga ƙasa har sama. Ni kike cewa mutunci? Kan na rufa miki asiri na aure ki 'yar matsiyata, ya faɗa yana rufe baki kuwa na saka na wanke sa da mari. Na ƙara wanke sa da ɗayan hannun na ce, kutumar ubanka Iliya, na yi maka kama da lusari Isa da zaka ci mutunci na na ƙyale? Ko da ya haife ni bai haifi halina ba. Yanzu idan na kashe ka wallahi banza na kashe ɗan marar mutunci. Na faɗa ina kafe sa da idanuna. Sororo yayi sai jikinsa ya ɗauki rawar mazari. Kai nutsu ka furtan saki yanzu, tafiya zan yi yau. Na faɗa ina kallon sa. Cap, ashe baba lusari ne, cewar Mariya mai bi ma Binta. Ki yi haƙuri Maryam, wallahi ina son ki sosai. Ya faɗa ƙwalla na saukar mai. Taukai, in ka so ni uwar me za mu yi wa juna? Dalla, furtan saki na kama gabana na faɗa. Na sake ki saki ɗaya. Ya faɗa a labbansa na rawa. Uwarka da ubanka da saki ɗaya Iliya, sakanni sau uku. Na faɗa cikin tsawa. Na sake ki saki uku. Ya ƙarashe cikin ɓarkewa da kuka. Munafiki. Je ka ɗebo min kayana ka samo min mai adaidaita na wuce. Na faɗa ina hararsa. Yana kuka haka ya wuce waje. Allah amarya tafiya zaki yi, cewar Mama Binta. Murmushi na yi mata na ce, ai idan kin ga ruwa ya zauna waje ɗaya bacci ɓaci yake yi. Ni bani zama waje guda, haka nawa tsarin yake. Na faɗa ina mai da duba na ga Binta da ke matsar ƙwalla. Zo mu je ciki. Ta anti amarya. Na faɗa ina jawo ta zuwa ɗakina. Anti wallahi ina son ki, bana son ki tafi. Ta faɗa cikin rawar murya. Share ƙwallar ki Binta, haka Allah ya ƙadarta za mu haɗu sannan zan tafi. Insha Allah komai zai yi sauƙi kin ji? Na faɗa, gyaɗa min kai ta yi. Cikin jaka na saka hannuna na zaro 50,000 na damƙa mata. Zaro ido ta yi, tana kallon hannunta sai ta ce, Anti amarya, aikin bani ɗazu, halan kin manta ne. Wannan keken ɗinki na baki ki siya da shi, ki rinƙa ɗinki ana biyan ki, ke ma ki huta, ki huta ɗinki naki da zare da allura. Na faɗa. Kuka ta fashe da shi ta rungume ni ma sai na ji ido na ciko da ƙwallon. Tabbas gaman jini ne, so gaman jini ne. Gashi ni 'yar tsana, yau ni ce da kukan kewar Binta da zan yi. Sallamar Iliya ce ta sanya na janye Binta daga jikina. Haka Iliya ya lodi akwatuna na biyu ya yi waje da su wajen mai keke. Ilahirin gidan suka rako ni suna ta mun baibai, masu kuka kamar Binta na yi har muka ɓace. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.